Yanzu me ake sa tambayoyi? To kafin nan ga wata tambayar da aka miƙo. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam ilimi mai albarka. Amin, tare da ku baki ɗaya. Malam, shin da gaske ne Annur sunan Allah ne? Ba kyau a sa wa yaro? Annur siffa ce ta Allah. Allahu nuru samawati wal ard. An gane ko? Siffa ce ta Allah. A malamai na cewa duk kusan wani suna da ke ɗauke da taskiya, kamar tsarkake kai, to nisantan sunan shi ya fi. Ina fata an fahimta. Saboda Allah ta'ala kusan shi da yake siffantuwa da waɗannan. Allah kuma ya ce fala tuzakku anfusakum. Don haka nan dai annur siffa ce ta Allah madaukakin sarki. Idan za a canza ɗin, la'alla kila shi zai fi, wallahu a'lam. To ai ita wannan yar tawa, Malam Ibrahim, ko ba mata tambaya ba, ya kamata a bata kyauta. Eh, kyautanta na musamman ne. Ga ta na yar karama kamar ɗauke ta goya ta, amma kwakwalwanta yana ja sosai. Da na je na gaba sai ta ce na uku, ta riƙe tsaf kuma a sahun gaba. Ya sunanki? Ya sunanta? Khadija. Wai wai wai, babban suna, uwar muminai kenan ko, wadda har yanzu tana bin duniya bashi. Allah ya miki albarka, Allah sa ki gaji mai sunan. Ta ban sha'awa ƙwarai da gaske. Da gwamba za su ban kyautar ta, sai in tafi da ita Kaduna kawai abuna, in je sa ta a makaranta na Alfaruk. Wallahi ta yi ƙoƙari. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ma iyayenki albarka da naku iyayen baki ɗaya, kar kishi ya kama. A to ga tambaya a gurguje. Mecece siffa ta farko da na ambata game da siffan mace ta gari ko mace musulma ta gaskiya? Wai don ta sauƙi. To bari mu ɗauka a nan. Menene ce? Ilimi. Gaskiya ne. To wannan ta ci na ɗaya. A yau tambaya ta biyu, akwai wani abu wanda yake rataye a jikin al'arshin Allah, kuma wannan abun yana addu'a. Na faɗe shi a karatuna. A ban ce a faɗa ba, a yanzu dai na ɗauka a nan, zan je tsakiya sai in da ta dama na fara. To yanzu ta ina za mu ɗauka? Mu ɗauki maza ko mu ɗauki tsakiya? Mun ɗauki ɗaya a nan, ba zan kalli nan ba tukuna. Malamin Daura ma ya sa ma nan gurin suna, ya sunan nan ma? Yamma ko majalisar yamma, yan kudu. Yan kudu sun kawo gudunmuwan ran nan. Allah ya saka da alkhairi. To ina za mu ɗauka, Malam Ibrahim? Eh, tama wancan yaron kuma ya riga kowa ɗaga hannu. To bari mu fara. Kai ga kanan mai uniform, menene abin da ke rataye a jikin al'arshi yake addu'a? Zumunci. Yawwa. To tambaya ta uku, tambayoyi nawa ne? Biyar. To tambaya ta uku, akwai wani abu, akwai abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya same su ya ɗanɗani zaƙin imani, sai ya faɗi guda ɗaya kuma na faɗe shi a karatunmu. Ta ɗan yi nauyi ko? ‘Yan tsakiya ku nake jira ga hannuwanku. Akwai wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu abubuwa guda uku duk wanda ya same su ya ɗanɗani zaƙin imani, sai ya kawo guda ɗaya a hadisi, shi kaɗai muka faɗa. To ga wata can a baya, ke menene ci? Me ta ce? Yawwa, san Allah da manzansa, amma akwai gyara kaɗan, shine ya zamto Allah da manzansa su suka fi soyuwa, suka fi. Zai iya yiwuwa ina son Allah, ina son abinci saboda ina jin yunwa. Kun fahimci maganan? Amma na fi son Allah fiye da abinci. Da Allah zai ce kai in ci har in mutu, in dai ina son shi da gaske zan jira har in mutum, ba zan ci ba. Kun gane? To da haka ta ci, ita ma mun sami na uku. Saura biyu, saura biyu. Bari in duba a takardar da ne muku muhadara in ciro. To ba ma sai na duba ba. In yi mai sauƙi ko mai wahala? A ga wani yaro ya ce mai wahala. To in kai za ka amsa. Duk masu sauƙi nake saboda ina so a gane.
Wace ce cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu Allah ya ce a maida ta ɗakinta? Ta ai Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Wato kun san ai kun barar da wannan tambayan kenan. Kawai sun ba amsan duka bai ɗaya. Kuma Malam Ibrahim, ka kula da mata suna da kishi. Wato da yake biko aka yi, duk sun riƙe manyansu da yaransu. Allah ya muku albarka. To ai duk da hakan dai mu je zuwa akan ta ɗin. Me yasa? Bari musu irin na mata, me yasa haka suke yi? To me yasa, menene dalilin da yasa Allah ya ce a maida ta ɗakin ta ɗin? A gaya mun an isa. A ɗaga hannu yanzu za a yi, yanzu a ɗaga hannu in zaɓa. Yanzu na yadda na Hafsa ne, ni ma uwata ce, Allah ya ƙara mata daraja, ai mu ma ba za ku cire mu a ciki ba. Amma ina so a gaya mun menene take yi yasa Allah ya bikonta ya ce a maida ta ɗakinta. A ina za mu ɗauki tambayar Malam Ibrahim?
Malam, can baya.
To kamar a baya muka ɗauka wancan ɗazu ta ce son Allah da manzansa. Maza, kaji maza ma na kishi. Tsakiya? To ga wasu can ma 'yan majalisun tafsiri ne suka biyo mu hannan sun muku kara. Bari to mu ji. Faɗa to, me take yi? Ta kasance mai yawan azumi da nafilfili. Nafilfilin su ne sallar dare ko? Ta ci ƙwarai da gaske. A da alama insha Allah ban zuba ruwa na a kwando ba, a bokiti na zuba. Allah ya ƙara Malam Aminu Daurawa lafiya da tsawon kwana. To mun gama tambayoyi? To, oh, saura ɗaya? To ku haƙuri a ba maza. Eh? Kun ci fa ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Saura na ƙarshe. To ku in muku mai wahala kun tausaya muku? A tausaya? Maza kuke ba? To shi kenan. Na kawo wata aya a cikin Alƙur'ani a cikin karatuna da take nuna cewa duk mai son Allah da gaske akwai abin da zai yi. Me abin da zai yi? Na'am. A Allah ramma ne ya gama da ni. Da larabci ma ba amsa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwarai da gaske. Allah ya muku albarka. To ina ga Malam Ibrahim kan mu takura masu zuwa sallah.
Wannan tambaya take. Assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, idan balagar mace, balagar ƴa mace ta fara ƙirgan dangi, azumi ya wajaba a kanta ko kuma sai ta ga wasu alamu?
Idan mene?
Idan ta fara ƙirgan dangi, idan da mace ta balaga zuwa gida, idan ta fara ƙirgan dangi.
Wallahi ban san
Ƙirgan dangi shine mace ta fara ƙirgan dangi.
To, afwan, ga wannan tambayan bari mu amsa ta sai mu takaita. Ta ce, assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, dan Allah, balagar ya mace idan ta fara kirgan dangi, azumi ya wajaba a kanta ko kuma sai wasu alamomi sun bayyana? Abin da take nufi da kirgan dangi shine fitan ƙirji a jikinta ko? Wannan yana daga cikin alamomi da ake gane cewa mace ta kai shekarun da azumi ya hau kanta, don haka tana cikin waɗanda za su yi azumi ya wajaba a kanta. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.